أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken Aya Ɗaya. Wannan shiri namu na wannan mako ya ci karo ne da wata aya wacce take cikin Suratu Shura, aya ta 29, faɗansa maɗaukakin sarki: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ma bassa fihima min dabba wa huwa ala jam'ihim idha yasha'u qadir. A cikin wannan aya mai girma, Allah subhanahu wata'ala yake so ya nuna ma al'ummar duniya matsayinsa da kuma irin yadda ayyukansa suka bayyanar da cewa yana nan. Allah ta'ala yake ce da mu, wa min ayatihi, na daga alamomin samuwar Allah subhanahu wata'ala, khalqus samawati wal ardi, halittar sammai da ƙasai, wa ma batha fihima min dabba, da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaiɗaita a tsakanin sammai da ƙasai na dukkanin wata dabba da ke kai komo. Allah ya ce duk da yawan halittar da Allah subhanahu wata'ala ya baza a tsakanin sammai da ƙasai, wa huwa ala jam'ihim, lalle shi Allah bisa ya tattara wannan halittar waje guda, idza yasha'u, a duk lokacin da ya so, qadirun, lalle Allah mai yawan iko ne. In wa mu kalli ayar da kyau, mu ƙara mata duba, sai mu fahimci haƙiƙanin girma na Allah subhanahu wata'ala, ta yadda babu wani abin da ya gagare shi ko ya fi ƙarfinsa. Saɓanin kai, akwai abin da za ka iya, akwai abin da bai yiwuwa a gare ka. Shi kuwa Allah subhanahu wata'ala babu abin da ya fi ƙarfinsa, babu abin da ya isa ya buwaye shi. Na daga alamomin samuwar Allah, kamar yadda yake faɗa mana, halittar sammai, shine min ayatihi khalqus samawat. Duk mai hankali idan ya daga kansa ya kalli sama ya san cewa eh, tabbas akwai wanda ya yi ta. To wannan wanda ya yi ta shine Allah subhanahu wataala. Wal ardi, haka ƙasa, da ka kalli ƙasa kai ka san cewa ba ita ce kanta ba, akwai wanda ya yi ta. Wanda ya yi ta nan shine Allah subhanahu wataala. Sannan wa ma bassa fihima, da abin da Allah ya watsa tsakanin sammai da ƙasai, min dabbatin, na dabba wacce ke kai komo. Na daga cikin dabbobin da Allah ke magana kansu, kai kanka idan ka kalli kanka, kai kanka ka san cewa Allah ne ya samar da kai, ba kai ba ne ka samar da kanka. To kuma ka kalli yawan mutanen duniya da dabbobi da ƙwari da dukkanin wani abin da kake iya gani ma da ma wanda baka iya gani, duka halittar Allah ne. Kuma Allah ke ga maka duk yawan su, idan ya so tara su waje guda, qadirun, shi mai yawan iko ne. Lalle mai irin wannan cikakken ikon ya isa mu kambama shi, mu ruruta shi, mu kaɗaita ibadar mu zuwa gare shi shi kaɗai, don samun tsira ranar gobe kiyama. Fata Allah subhanahu wataala ya taimake mu da jajircewa wajen bautata ma Allah subhanahu wataala irin yadda ya dace. Allah ta'ala, kar ka bari mu maka shirka, mu haɗa ka da wani wajen bauta. Ya Allah ta'ala, ka sa mu kaɗaita ka a wajen bautata maka kai kaɗai, don samun kyakkyawan sakamakon da ka tanada masu ikhlasi ranar gobe kiyama. Ɗan uwa, mu ƙaurace ma shirka, mu yi ƙoƙarin tsarkake ibadar mu don Allah, don samun kyakkyawan sakamako a wajensa. Wannan ɗan takaitaccen saƙo ne da kuma ‘yar takaitacciyar nasiha daga bakin ɗan wanku a cikin addinin Musulunci, Ismail bin Zakariya Alkashinawi, daga nan jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.